Za ku ji cewa mai girma Sanata Barau ya shiga damuwa matuƙa gaya na jin kalaman ɓatanci da mataimakin gwamna ya faɗa kan Gwaggo mai ɗakin Baba Gandu da shugaban jam'iyyar APC na ƙasa, inda ya kira hakan a matsayin ƙage da sharri da ya ce hakan ya saba ƙa'ida ta siyasar mutunci a wannan tsari.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A koda wani lokaci duk mutumin da aka ce ma ba shi da tarbiyya, bai fito a gidan mutunci ba, bai fito a gidan daraja ba, ba zai abubuwa da yake na mutuntaka ba. Alhaji Kabiru, mai ɗakin tsohon gwamnan jihar Kano, shugaban jam'iyya, jagoran APC na Kano, Professor Hafsa Abdullahi Umar Ganduje, Allah ya kara mata lafiya, mutum ne kirki ce, mace ce wanda ta samu tarbiyya tun daga iyayen da ta zo ta dora a gidan mijinta. Yau ka tafi a wannan wata da ya kamata kai koda kosai ne ka iya samu ka bayar ka samu lada, sai ka buge da mata kazafi. Alhaji Kabiru, mutane kamar ma ba sa tsoron Allah, kamar suna tunanin ma ba za a mutu ba.
Kamar kullum, Honorable Shitima da Kunci shine jagoran shirin, Niko Kabiru nake.
Sako na Barau Jibrin Maliya.
AS na Najeriya.
Ramadan Kareem. Saƙon Barau Jibrin Maliya gun dukkanin musulman duniya da musamman ƙasar nan Najeriya. Allah ya karɓi ibadunmu, Ramadan Kareem.
Wato shakka babu, kowa ka gani gidansa yake wakilta a doron ƙasa. Idan ka ji mutum na kyauta na sadaka, aka yi tashi yana gani ana yi wa mutane. Akasin haka, idan ka ji mutum na zagi, to ka zagaya ka zauna inda ya taso, za ka ji cewa shi ma wannan gadon gidansu ne, zagi ya zaga ya zagi wanda yake muradi. Hakan ta sa da aka ji cewa mataimakin gwamna ya yi maganganu na rashin da'a kan mai daraja Gwaggo, ba a yi mamaki ba, domin dama an ce an rina an saci zanen mahaukaciya. Batun da aka ce ta mai girma Sanata Barau ya nuna ɓacin ransa a fili bisa waɗannan kalamai. Shugaban jam'iyyar APC na ƙaramar hukumar Tofa, Honorable Murtala Nyako Lambu, shi ya zo da wannan jawabi, wanda shi ma ya ɗauki taɓarya ƙirya ya dakan sakwara da cewa babu shakka girma ya faɗa irin wannan lokaci, shugaba da halin 'yan yara. Ko da ke dai ya fara da batun rabon shinkafar da mai girma Sanata Barau ya yi, wanda ya ce bayan shinkafa da kuɗi ga shugabannin jam'iyya.
A kowane wani lokaci muna ƙara godiya, muna addu'a Allah Ubangiji wannan mutum ya tsare shi, ya tsare mutuncinsa, ya biya masa bukatunsa duniya da lahira. Abin duk da ba zai iya ba, Allah iya masa. Kada ya zauna da iyawarsa, Allah ya iya masa, Allah ya shiga lamuransa. Alhaji Kabiru, ba iya shinkafa kaɗai ba, har da kuɗaɗe maƙudai 44 local government da aka raba wa 'yan jam'iyya, tun daga kan shugaban jam'iyya na local government zuwa ex officio na ba wanda ba ba wannan kuɗi ba, Alhaji Kabiru, a jiya bayan shinkafa.
Bayan shinkafa da ƙarin kuɗi.
Har da ƙarin kuɗi. A gobe insha Allah kuma ƙarfe 10 za a fara ɗaukan wannan shinkafa domin kai ta 44 local government, saboda mutane a je a ci gaba da rage raɗaɗi na rayuwa. Saboda gata, Alhaji Kabiru, shinkafan ma ba a kai ta ba, sai da aka ba kuɗin da zaka nemi naman sallah, kai ƙoƙari da in ta zo gida a yi a ci gaba da ci da mutane, albarkar wannan wata mai albarka da aka yi ibada a wannan wata mai albarka.
Wai me yasa mai girma sanata baya gajiya?
Alhaji Kabiru, kullum addu'a ake masa, kullum kuma yana ƙara faɗa, baya fatan ran da za a ce ya gaji da hidimar al'umma. Kullum abin da yake ɗauka da rayuwarsa da ƙudurinsa da samunsa da nemansa ba nasa ba ne, na mutane ne. Dan haka Allah ya saukar da shi, ya ba da shi a wannan lokaci kuma don ya ci gaba da hidimta wa mutane. Saboda haka ba ma fata ran da zai gajiya, dan albarka Annabi da Alƙur'ani, insha Allah.
Ka ce idan Allah ya taimaki Kanawa ya amsa kira fito takarar gwamna, za a sha na gwadon man ɗan
Alhaji Kabiru, daga yanzu ma da ake wannan ciki, ake wannan tsintar kai a wannan dama da ake ciki, an ɗauki abin da ake yi, gwamna ma da yake kai baya iya wannan, wanda yake da ciyamomi, yake da kansuloli, yake da kantomomi, baya iya wannan. Yau mai girma sanata shi yake iya ɗaukan wannan gaba. Alhaji Kabiru, idan ya zama gwamnan Kano, a yana jin mutum ma koma zai gida ya je ya zauna ya kare wa Allah godiya, Allah ya biya masa wannan bukatun.
To Allah cika wannan buri na Kanawa.
Amin dan albarka Annabi, amin dan albarka Annabi.
Ga kuma aka waye gari mataimakin gwamna yana gayawa mai ɗakin shugaban jam'iyya wasu maganganu da aka yi mamaki. Kuka kalli wannan a fagen siyasa?
Alhaji Kabiru, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A koda wani lokaci duk mutumin da aka ce ma ba shi da tarbiyya, bai fito a gidan mutunci ba, bai fito a gidan daraja ba, ba zai abubuwa da yake na mutuntaka ba. Alhaji Kabiru, mai ɗakin tsohon gwamnan jihar Kano, shugaban jam'iyya, jagoran APC na Kano, Professor Hafsa Abdullahi Umar Ganduje, Allah ya kara mata lafiya, mutuniyar kirki ce, mace ce wanda ta samu tarbiyya tun daga iyayen da ta zo ta dora a gidan mijinta. Yau ka tafi a wannan wata da ya kamata kai koda kosai ne ka iya samu ka bayar ka samu lada, sai ka buge da mata kazafi. Alhaji Kabiru, mutane kamar ma ba sa tsoron Allah, kamar suna tunanin ma ba za a mutu ba, kamar suna tunanin sun zo duniya ne a ci gaba da zama. Irin ɗagawar da mutumin nan yake faɗa irin wannan abubuwa, Alhaji Kabiru, ni wallahi abin tausayi ne, abin haushi, abin nan. Yau Alhaji Kabiru, matar da take mace Ta zama har matsayi na profesa, kuma ta haifi 'ya'ya mutanen kirki. Yau in ka duba irin 'ya'yan da ta haifa 'yan albarka, an ka duba Hajiya Balaraba kaɗai, abubuwan da take na alheri, Alhaji Kabiru, a ce yau ka fito kana ciwo wannan mata mutunci, kana tunanin wai yau za a karɓi wani kuɗi ma sai an bata wani abu. Alhaji Kabiru, ƙazafi ne wannan. Ya gaggauta neman yafiyan matan nan, domin wallahi tallahi in ma ba a ce komai ba, Allah zai bi mata hakinta akan wannan abubuwan da matar ta haifi mutanen kirki suke hidimta wa mutane. An ga ruwa da ta Amina gurin gwagwarmaya ta je a asibiti ta yi aikin lafiya don ta ceci mutane, ta ceci jihar Kano, ta ceci Najeriya gaba ɗaya. Yau a ce matan nan ka zo ka ne mata ƙazafi saboda kawai yau shauƙi ya ebe ka, an ɗauke ka daga lokacin gama inda kake fakewa ka sha ruwa, yau kana ɗauka sai ka soki profesa ne za a dawo ma da wannan dama. Baka yarda Allah ne mai yi ba. Duk inda ka tsinci kanka ka gode wa Allah. Yau abubuwan da ake ciki shekara 3 baya, in an ce fito wannan magana ma ba zai wannan magana ba.
Mai girma sanata ya ji waɗannan kalamai.
Alhaji Kabiru, mai girma sanata ya ji wannan kalamai, ana cikin kunna cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi. Alhaji Kabiru, ina so in gaya ma, a kurkusa kusan nan daga shekara 5 zuwa yanzu ba na jin ni na taɓa ganin matan mai mulki, matar shugaba da take daraja mutane irin wannan baiwa Allah. Alhaji Kabiru, ba na yanzu mun je gidan an ba wasu bayan Allah kujerar maka daga ƙaramar hukumar Tofa ɗaya da ƙaramar hukumar Neman Gada, mun je za mu mata godiya. Wala Alhaji Kabiru, da ta fito muna durƙusawa, tana durƙusawa tana gaishe mu, ta ce wannan ku gode wa Allah, Allah ne ya baku. Alhaji Kabiru, akwai sirri na wannan baiwa Allah wanda ba kowa ne ya san shi ba. Ka san an yi informing a gwamnatin baya wanda ake jagoranta take zuwa lokacin gama a gaddamas. Idan aka sa lokaci za ta zo da waki ƙarfe 10, idan ga 11 bata ta yi bata zo ba, to baba ne bai fito ba, ta yi sallama ta nemi albarka. Wallahi tallahi isa ta makara saboda tsantsan biyayya. Mutuniyar kirki ce, mutuniyar Allah ce, kullum ta sharbi a hannunta tana roƙon Allah, tana ga Allah bukatunta. Yau ka fito a watan azumi, wata na daraja, wata mai alfarma, ka ce wannan matar mutunci. To ko ba mai magana ba ma, Allah zai bi mata haƙinta. Kuma Allah da ɗaukaka za ta yi ta ɗaukaka, ta ɗaukaka, za ta je ma inda ba ta tunani, albarka Annabi da Alƙur'ani.
Wato kun yi mamakin kalmomi sun fito daga bakin mataimakin gwamna irin wannan.
Wallahi Alhaji Kabiru, mutane irin su sun kusa ta Barau Jibrin Maliya, wallahi ina jin wannan kalmomin da aka fito, yake duban mutuncinta, yake duban darajarta, yake duban irin abubuwan da in ya je a matsayinta da uwa take gaya musu, ai kaza, ai kaza, ai kaza don ci gaban kaza. Yace yau wannan mata ake gaya wannan abin. Yau matar da iya ƴaƴanta ba ta yadda ta fito su ci mutuncin mutum, duk ƴaƴanta da ta haifa za ka ga mutum aiki. An ka duba Injiniya Abu Umar Ganduje, ba dan majalisar tarayya bane, dan majalisar tarayya bai samu ba, amma ka dubi hidimar da yau Tofa Dawakin Tofa da Rimin Gado da ma jihar Kano gaba ba ta da abokan faɗa. Ƴaƴanta kullum an ka gansu kana mutunta su, tana mutunta su, tana mutunta ka, ba don komai ba, domin yau ita mace ce mai tsawatar da mutane, mai iya gaya mutum gaskiya. Alhaji Kabiru, akwai wani abu da ya taɓa faruwa mai kama da fim. An je Rimin Gado campaign, wani ya tashi a irin manyan Rimin Gado yana kuranta ta, ina kaza, ta ce a mu ba masu mai bane, duk abin da za a yi mana, a yi mana dan Allah, a yi mana dan abubuwan da ake na alheri, amma ba ma sa izgilanci a taka wannan, a taka wannan. Alhaji Kabiru, mu yau mutum ka samu kujerar dubuti gwamna, ko da yake ban yi mamaki ba, na ji tsohon kwamishina wannan rubin maji daɗi kiru yana magana ya cewa ba shi da lafiya. To ni ma anan gaban nake cewa Allah ba shi lafiya. In da irin wannan rashin lafiya ce ta ka fito ka ci mutuncin manyan mutane, Allah ba ko mara lafiya, Allah ba shi lafiya, Allah ba shi lafiya.
Kana kallon mai lafiya ba zai wannan aiki ba.
To Alhaji Kabiru, ya zaka fito kana ɗagawa, kana faɗa kalmomi, kana tsine wa mutane, kana faɗa, kana mata ƙazafi, baka tunanin rana ce, baka tunanin watan azumi ne, baka tunanin shekarunta, baka tunanin darajarta, baka tunanin baiwar da Allah ya mata a jihar Kano, kana faɗar ta, kana kuzanta ta, kana zaginta. Yau kai da Allah ya ba damar da kake kai, idan wani zai buɗe baki ya soke ka, kai ma ai bai daidai ba. Amma yau Allah ya ba wannan matar dama, ka fito kana ci mata mutunci saboda hasada da bakin ciki. To ina so in gaya ma, haska kaska za ta mutu da haushin kifi. Wannan abin da suke mata ɗaukaka ce za ta zuwan mata, an ta gama tata ta hau ta kan.